Muna amfani da wannan dama muna kira ga mahukunta, kuma muna roƙa wannan bawan Allah yafiya bisa laifin da ya aikata. Zan yi amfani da sashi na 395 G a cikin baka na wato ainihin ACJL 2019. Wannan sashi ya ba wa kotu na damar duk lokacin da alƙali ya zo shi zai yi horo, zai ƙudurci waɗannan abubuwan domin yin horo a kansu. Na farko, zai zaɓi manufar da tafi ko dacewa akan kowane irin kes da yake gabansa. Na farko shine hana faruwar laifin zuwa gaba. To wannan bawan Allah ba ma shi ba, a jihar Kano ma ban tunanin wani da gaggawa zai ƙara fitowa social media ya irin kuskuren da bawan Allah nan ya yi. A yanzu ya ladabtu, yana da 'ya'ya, yana da mata, yana da 'yan uwa, yana da sarkai. Ka fito da shi iya haka ya kunyata. So muna roƙo ga kotu ta saka wannan niyyar a cikin hukuncin da za ta zartar akan waɗannan bayan Allah na cewa lallai ta hana faruwar wannan laifin zuwa gaba, kuma a yi masa afuwa, a yi masa rangwame, domin shi da kansa ya regretting kuma ya tuba tun a hannun 'yan sanda kafin a tafi kotu. To muna amfani da wannan dama mu bayar da haƙuri ga kotun da take wato ainihin shari'a ga wannan bawan Allah. Muna buƙatar samun masa rangwame da sassauci a cikin wannan shari'a da ake yi masa ta wato ainihin shaidar zur da ya bayar ko kuma fitowa ya faɗa abin da ba shi bane. To saboda haka, dan Allah dan Annabi, mahukunta, wannan bawan Allah a sake shi ya koma cikin iyalansa lafiya, domin nan gaba wani ma ban tunanin zai ƙara aikata irin waɗannan kuskuren ko kuma wannan kuskuren. Mujarrabi kamar da al'umma take faɗa cewa ya shiga ruɗu ne, ya shiga cikin hayaniya, ko ma dai menene, kuskure da ya riga ya yi shi, kuma ban tunanin zai ƙara maimaita irin wannan kuskuren. To kaga horon da ake buƙata a yi wa mutum ya horu, kuma ban tunanin wani ma zai ƙare, ba ma shi ba, duk al'ummar jihar Kano da ta arewacin Najeriya ta fito tsayin daka ta nuna cewa lalle wannan mutum ya kuskure, kuma shi ma ya karɓi kuskurensa. To a duba iyalansa, a duba cewa shi ke ci da su, ke shayar da su, ya tufatantar da su, ya sutartar da su. Yanzu tsawon waɗannan kwanakin a kalli waye riƙe masa gidansa. Ba wai ina goyon bayan laifin da ya aikata ba, domin muna ɗaya daga cikin mutanen da muka fito tsayin daka muke nuna wannan mutumin bai kyauta ba, amma ya zama dole mu nema masa afuwa da rangwame, domin abin da ake buƙata na daga horo ya horu, ya shiga hannun 'yan sanda, bayan hannun 'yan sanda ya tafi kotu, bayan kotu yau ya tafi gidan yari. To muna roƙon alƙalin da ke wannan shari'ar da duk wani mahukunci da duk wanda zai iya hucewa gaba domin samar wannan bawan Allah rangwame da sassauci a dangane da wannan laifi da ya aikata. Muna roƙon dan Allah dan Annabi a taimaka a yi masa afuwa, wanda tun a hannun 'yan sanda mun so mu nemi wannan afuwar, kuma mun bi ta ƙarƙashin ƙasa ma mun nemi wannan afuwar. To amma kasancewar abubuwa ne na doka, ya zama dole a daƙile faruwar irin wannan abin zuwa gaba. Kawo yanzu an daƙile. Muna roƙon dan Allah dan Annabi ai wannan bawan Allah sauƙi. Sannan ire-ire na masu kiransa da sarkin ƙarya, mu ma ya kamata mu taka kan mu burki, domin ba mu san yadda gobe Allah zai yi da mu ba. Dan Allah dan Annabi, wannan bawan Allah a bar shi a sama masa salama haka. Wallahi tausayin iyalinsa ya kama ni, wallahi tausayinsa ya kama ni, domin abu ne wannan wanda yake in ka kalle shi har tsawon rayuwarsa zai ci gaba da bibiyarsa. Dan Allah dan Annabi, yan social media, mu ma mu dan tsahirta haka. Dan Allah, an yi na dariya, an yi wasa, an yi dariya, a bar lamarin haka dan Allah dan Annabi.